Wannan rayuwar, malam, kana da garanti akan mutane? Na gindinka shi zai maka sihiri, na kusa da kai shi zai kifar da kai, zai maka baƙin ciki saboda me yasa kake samun kuɗi. Yana ma baƙin ciki, me yasa Allah ya baka lafiya, me yasa Allah ya baka mulki, me yasa Allah ya rufa maka asiri, bai ganka a rana ba, bai ganka a gajiye ba. Da haka yawan karanta Qul a'udhu birabbil falaq da karanta Qul a'udhu birabbin nasi magani ne na sihiri. Wannan bayanin duk da na muku yana nan cikin tafsirin Imam Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi ko waɗannan surori guda biyu na Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nasi. Ɗaliban ilimi sa iya komawa su duba. So ku yawaita karanta Falaki da Nasi. Duk wanda kaga ya sa ka a gaba, danna mai Falaki da Nasi. Idan kana jin tsoron sharrin mutane, yi ta buga musu Falaki da Nasi, da yardar Allah, Allah zai kiyaye ka. Kar ku tsaya, ba a tsayawa a bayana nan, tsaya nan gefe dan uwa, sai ina jin wani abu ne. Haba, ni dai kawai sai na ji wani zum haka a baya. To ai to ana magana Falaki da Nasi kuma sai na ji goga na juya da wuri ba. To kai ma zan buga ma Falaki da Nasi wallahi. Bayan Falaki da Nasi, jama'a, lokaci yayi da ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙe azkar na Annabi da ya koya mana don samun kariya. Sihiri yayi yawa, tsafi yayi yawa a rayuwa, sihirce sihirce da tsafe tsafe sun yi yawa. Wallahi da ka dan buɗe dan shagon ka kana dan samun yan kwastomomi, wallahi wani sai ya je kai ka gurin boka ya bashi 2,300, a je a jefa ka cikin tashin hankali da bala'i. Dole ne ku yi ƙoƙari ku samar wa kanku wata kariya ta musamman da addu'o'i da suka tabbata. Ina ma'aikata gwamnati, ina waɗanda suke neman promotion, ina waɗanda suke da matsayi a ofisoshinsu ko za su samu wani babban matsayi? Wallahi ku riƙe Ƙur'ani, shine zai rabautar da ku. Ku riƙe addu'o'i, musamman Falaki da Nasu nan. Ko wuri ka zo wucewa ka ji dirim dirim, karanta Falaki da Nasi, Allah zai baka nasara ka samu dacewa. Shi yasa yawan karanta su kariya ne, natural immunity ne, wani kariya ne dan adam zai samu a gangan jikinsa. Kada ku yi wasa da su. Mu dawo kan Suratul Baqara, mu dawo kan Ali Imrana. Na yi muku bayani suna ceto, Bakara tana ceto, Ali Imran tana ceto. Kaɗan daga cikin falalar Suratul Baqara, manzo Allah ya ce: "Iqra'u Suratul Baqara", ku karanta Suratul Baqara, fa innaha la tastati'u ko la yastati'uha al-batala. Duk wani matsafi, duk wani mai sihiri, duk wani mai kulle kulle, duk in dai ka lazimci karanta Suratul Baqara, to ka fi ƙarfin sa insha Allah. Ko da yayi maka, insha Allah bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, to Allah zai baka wato ainihin nasara. Yace fa inna akhdaha baraka, iqra'ul Baqara fa inna akhdaha baraka wa tarkuha hasara wa la yastati'uha al-batala. Hadisin Imam Muslim. La yastati'uha al-batala ay la yastati'uha as-sahara. Duk wanda yake so Allah ya bashi wata kariya ta musamman ga sharrin matsafa da sharrin masu sihiri, an yi wa wani sihiri, an yi wa wani tsafi, an yi wa wani kaza, an yi wa wani baki, ku bashi Suratul Baqara yayi ta karanta ta safe da yamma, wallahi sai Allah ya karya wannan sihiri. Hadisin Imamu Muslim. Kuma ka sani cewa zaman lafiyanka a wannan duniya shine ka samu lafiya. Idan baka samu lafiya ba, to ba abin da zaka iya yi. Wani bawan Allah babban ma'aikaci ne, matsayi na darakta yake nema a ofishinsu, darakta yake nema. Ashe akwai masu neman wannan kujera ta darakta. Ai tuntunin suka je suka afka shi, saboda shine immediate person, shine mutum na farko da in wancan ya sauka shi zai samu. Wallahi azimu malam, sai aka je malam, aka je aka yi kulle kulle. Wata rana kurin ya zo ofis ɗin sai ya ga gaba ɗaya jini, yanda ka san kokawa aka yi da kura ta cinye wasu dabbobi, jini ya ga an wawwatsa. Ya ce daga ina? Ya ragon azanci, ya gogoge, ya zauna, bai je ya addu'a ba. Ai tun daga nan ya kasa samun lafiya. Malam, akan je a samu wannan kujerar a yau, akan je a samu irin wannan kujera. Kun ga wannan kujerar da nake zaune a kanta ta ofishinka, sai a farke ta, a je a zabga mata layu da kayan kulle-kulle a ciki. Kana zama, masifar tana ta tunkararka. Kuma suna samun nasara, suna yin sihirin su samu nasara. Ana iya baka a cikin abincin da zaka ci, wataƙila ta hanyar masinjanka, waɗanda suke sayan abinci a ofisoshi na gwamnati. Idan mutum ya kai wani matsayi na girma, ina ba shi shawara ka daina zuwa kana sayan abincin sayarwa, kana aika yaranka na ofis suna sayo ma abinci. Wallahi Wata rana sai sun zuba maka wata tsiyar da za a kifar da kai. Ku bi a hankali, mutum ya wadatu da abincin iyalinsa ko kuma ya je da kansa ya saya, ka san me aka baka. Amma in ba haka ba, za a ina da tarihin mutumin da ta hanyar abinci da yake turawa ofis ɗinsa ake kawo masa, a nan aka je aka yi kulle-kulle, aka yi mai sihiri, kuma aka karya shi, aka samu nasara a kansa, aka dankwafar da shi, aka tozartar da shi. Ku riƙe wannan, yana da muhimmanci. Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu ita ce a'azamu aya fil Qur'an. Duk Qur'ani gaba ɗaya, idan an ce ma wace aya ce tafi girma, tafi matsayi a wajen Allah, ita ce Ayatul Kursiyu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadisin Imam Muslim, manzon Allah ne ya faɗa wa Abal Munzir, yace: "Atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'azamu?" Ka san wace aya ne a cikin littafin Allah da ke tare da kai ita tafi kowace aya girma a wajen Allah? Yace bai sani ba. Sai yace: Allahu la ilaha.